Ya shugaba Muhammadu, tambaye ni abin da duk kake so in baka. A ranar Isra'i aka yi wannan. Tambaye ni duk abin da ranka yake so zan baka.
وقل نعم اتخذت إبراهيم خليلا وكلمت موسى تكليما.
Sai ya ce faƙultu ya rabbi ma as'alu, ma as'alu ya rabbi. Allah ne ya ce duk abin da kake so ka tambaye ni zan baka. Malam, saboda ƙasaitan manzo Allah, shi ma da izo duniya wani yana zuba masa ruwan alola, ya ce da shi salni, kai ma duk abin da ranka yake so tambaye ni.
الله.
Ni ma yadda halara Allah ta ce in tambaya, to ni ma Allah ya bani wannan damar. Kana son wani abu ko me faɗa mun yanzu? Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati.
الله أكبر.
Ya Rasulallah, so nake in an tashi alkiyama in yi makota da kai a cikin aljanna. Yace ba za ka canja wani abun ba? Yace huwa za ka ya Rasulallah, shi ɗin dai nake tambaya. Yace an gama, kai ta shukura da sujjada da yawan sallah da yawan azumi da yawan nafilfili don godiya ga Allah, amma wannan buƙatar an gama, an gama.
الله.
To Allah ne ya ce da shi faɗi abin da kake so in baka. Rabbul izzati wal jalal fa, wanda bayi suka gurfana a gabansa, kowa ina sauraron me za a yi da shi, wanda kowa kuma ya san a gaban Allah a haka yake. A gaban Allah a haka yake. Ka tambayi ma'abota ƙarfi a duniya wanda suka tara abin da ake ganin kamar shine kumfa ya kunu, kuɗi kenan ko? To tambaye su, za su gaya ma cewa ashe kuɗin nan akwai iyaka iyaka gate ɗin da aka sa musu, ba su isa su tsallaka can gaba ba. Manya-manyan bayin wasu masu dukiya a ƙasar nan, ɗan uwan ɗaya zai mutu, sun taru, kowanne idan a sammai ake siyo rai, in siyowa za a yi, zai iya ba da kuɗin da za a siyo. Ce da likitoci daga miliyan 1 zuwa dala miliyan 100 ku tseratar da ransa mu biya ku. Suka ce kun ga a jikin kwamfutan nan, kun ga wani zare yana tafiya haka nan, billahi yana zuwa nan, wannan abun ku tattara shi ku sa shi alkafani, ya mutu, ba mu da ikon komai. Kowa ya san a gaban Allah haka yake, ba ka da iko, ba kasawa, ba ka hanawa, sai idan tasarifin halara bai zo kanka ba. To kowa ya san da wannan. To wanda ike da wannan ikon ne ya ce duk abin da kake so ka faɗa in baka. Mu yanzu irin waɗannan ɗin wanda za a ce wani shugaban ƙasa ne, wani kaza ne, a ce ka kai mukamin haka a gurinsa, to kai ma kanka ganin ka wahala ne. A ce ka kai mukamin saltu'uda a gun shugaban ƙasa a yanzu, to ai ka ga ganin ka ma tashin hankali ne. Akwai wanda Allah ya ba su wannan, amma ba a gun kowa ba, a gurin gwamna ko a gun shugaban ƙasa ko a gun wani mai kuɗi a kantinsa. To tsakaninsu da wannan gurin kaman akwai ne da babu. Shi wannan mai abun ne, su can ba su da komai. Mai abun ne ice faɗi abin da kake so in baka. To saboda ƙarfin ƙasaitarsa sai ce ya Ubangiji, ni ina ganin kamar babu abin da zan tambaya. Me zan tambaye ka? Ittakhasta Ibrahim khalilan. Ka ce Annabi Ibrahim badaɗinka ne. A Ƙur'ani ka faɗa wata kazallahu Ibrahima khalila. To.
وكلمت موسى تكليما.
Ka riƙe Annabi Musa ƙarara ka faɗa shine abokin zancenka.
واصطفيت نوحا.
Ka zaɓi Annabi Nuhu.
وأعليت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Ka ba wa Annabi Suleimanu mulkin da wani ya irinsa a bayansa ba zai yiwu ba.
فقال الله تعالى.
Subhanallah, malai ka ji sai ta annabi. Allah ya ce na riƙi Ibrahimu ba daɗi, na riƙi Annabi Musa abokin zance, na riƙi Annabi Nuhu zaɓaɓɓe. To ni a ina ka ji Allah ya ce na riƙi Muhammadu kaza a Ƙur'ani?
Babu. Bai ce na riƙe shi masoyi ba, bai ce na dan ya mukamin mahabba ba shine gaba ba. Sai Allah ya ce, wasu suka zo suka ce kai mana shaida muna son Allah. A nan Allah i kawo wannan maganar. Ya ce ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah, in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni kawai, yuhibbukumullah. Ni yanzu mukami na agun Allah ana bi na kana bi na ka zama habibullahi. Ba ni ne habibun ba, kai ne ma da ka bi ni zaka zama habibu. Haka magana take yi. Ba ni ne habib Allah ya ce ya riƙe ni masoyi ba, a'a, mu ne muke faɗa. Idan ka bi ni, in ji annabi, idan ka bani mukamin bi abin da duk na yi kake kwatantawa, to yanzu kai ne habibullahi, kai ne habibullahi saboda dalili na. To kaji matsayinsa.
فقال الله تعالى: ما أعطيتك خير من ذلك.
Sai Allah ya ce da manzan Allah, kaji na riƙi wani kaza, na riƙi wani kaza, to ai akwai abubuwan da na baka ko na ɗaya ya fi wayannan gaba ɗayansu. Sai ya ce,
أعطيتك الكوثر.
Kaga kai na baka alkausara. Ban taɓa cewa da wani annabi na baka alkausara ba, kai ko nasan na ce inna a ɗaya naka alkausar. To alkausaru me alkausaru?
وجعلت اسمك مع اسمي ينادى به في جوف السماء.
Na haɗa sunanka da sunana a tsatsakin samaniyar mukami, da shi ake kira kaf duniya. Duk inda za a faɗe ka, to sai an haɗa ni da sunanka. Wannan ƙa'ida ce, Allah ne faɗa haka. Yasa ko abu aka yi masa, Allah ba zai ce kurin iyaka mas'uliyar manzan Allah ba ce. Da ikira mutumin nan, ikira mutumin nan, bai ansa ba yana sallah, ai kaga ce ai istajibu lillahi walin rasuli. Ka'ida kenan. In kai ne kawai ce ka ce istajibu lir rasuli idza da aku, to baka iya zance da manzan Allah ba. To ko a magana fa ka'ida ce wannan Allah ya saka. Shi yasa a wajen mahabban nan da zai faɗi mahabbar annabi, bisa wannan ka'idar ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Nan gurin rasulin yake so ya faɗa. To amma ya ce ƙa'ida na yanke hukunci ba za a faɗi sunanka ba sai an faɗe ni. To sai a haɗa biyu. Don
وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك.
Na sanya ƙasa ta zama tsarki gare ka da kai da al'ummarka.
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Sannan na gafarta wa al'ummarka laifinsu na farko da na ƙarshe.
فأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
Kai al'ummarka suna tafiya a bin ƙasa ne musu gafara. Ji Allah. Allah.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Ban taɓa yi wa wani annabi kamar ka a gabaninka ba haka.
وجعلت قلوب أمتك مصاحفها.
Na mai da zuciyar al'ummarka a ciki zan zuba sirrin ƙur'ani. Ba a taɓa a takaddun da suke jikin ƙur'ani a raba su 10 a samu wani littafi da yake da falle 40 a ce an haddace shi kwabo da kwabo, ba a taɓa samu ba. Sai alƙur'ani shine yau ka rubuta shi, ka ɗauki wasali ɗaya ka mai da shi ƙasa, ka gani in an jima ba a dawo da shi saman ba. Yara ƙanana ne ma za su dawo da wannan. Ga takardu da yawa, ga ayoyi da yawa, ga surori da yawa.
وخبأت لك شفاعتك ولم أخبأها لنبي غيرك.
Sannan kuma na ajiye maka shafa'a sai ranar kiyama. Duk abin da na baka ɗin nan akwai abin da ban baka ba yana nan, shine shafa'a. To sai ranar alkiyama za a ga shafa'a dan a gane waye kai. Ceto kenan. Allah ƙara masa tsira da mu. Allah ba mu albarkarsa. Allah ba mu albarka annabi. Shine sahibu shafa'atul kubra, ma'abocin ceto babba. Da haka muna roƙo ya Rasulullahi ka cece mu, tunda kai ne sahibu shafa'ati, kai ne mai ceton bayi. Muna da marasa lafiya.
Albarkacinka cece su ya Rasulallah. Na kawo liɗifi, albarkacinka Allah ya ba su liɗifi. Ina da waɗanda suka koma ga Allah, albarkacinka Allah ya gafarta musu. Muna da masu wahalhalun rayuwa, albarkacinka su samu sauƙi. Muna da waɗanda ƙasa ma gaba ɗaya a cikin wahala take, a cikin hautsini take. Muna so albarkacinka na shafa'an nan al'amura su daidaita, su dawo daidai wa daida. Muna da abubuwa iri-iri da kowanne ya tashi daga mahallinsa, albarkacinka muna so komai a da shi mahallinsa. Albarkacinka a gurin Allah, mu karanta Fatiha hadiya gare shi.